Nijar, ku daga hannu ku roƙi Allah, Allah Ubangiji ya muku arzikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ƙasarku tana kan wata gaba da babu abin da zai kuɓutar da ita sai addu'a da roƙon Allah. Ba ƙarfin soja ba, ba ƙarfin ɗan sanda ba, ba ƙarfin gwamnati ba. Kuna faɗa, kuna rashin jituwa da wasu manya-manyan ƙasashen da a duniya an san da girmansu. Ku sani ba mai taimakon ku in ba Allah ba. Ba ku da gata in ba kun koma ga Allah ba. Kuma duk abin da za a yi a raba ku da addu'a da roƙon Allah, kar ku yarda da shi. Ku roƙi Allah, Allah ya yalwata arzikin ku. Allah ya muku komai. Ya ba ku man fetur, ya ba ku arziki na cikin ƙasa kala, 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 kala. Har ku mutu duk mun nan gaba ɗaya, duk mu mutu mu bar duniya, ba a gama tonon arziki da yake cikin daji, dazukan Nijar. Arziki, arziki da Allah ya tara, wani bincike ma bai zo kan shi ba har yanzu. Ku yi addu'a Allah ya ba ku shugabanni na gari, masu tsoron Allah, masu kishin ƙasa, da za su taimaka muku kuma ku samu shaƙatawa da hutawa kafin Allah ya ɗauki rayukanku. ‘Yan ta'adda, maƙiya Allah, ‘yan tada zaune tsaye suna nan da yawa a cikin ƙasashenmu na Afirka. Kuma duk ƙasar da ake so a rusa ta, ana amfani ne da ‘yan ta'adda a rusa ta. Kar ku goyi bayan ta'addanci, kar ku goyi bayan tashin hankali, ku zamanto masu taimakon jami'an tsaron ku wajen samun zaman lafiya. Ku je ku tambayi ƙasashe maƙotanku da ba su mai da hankali akan tsaro ba, yadda suke ɗanɗana kuɗarsu akan bala'in ta'addanci da illar 'yan ta'adda. Da haka ku roƙi Allah, Allah ya tsare muku wannan ni'ima. Ku roƙi Allah, Allah ya ba ku ikon cin dukiya da arzikin da ya ba ku. Mutanen Nijar, ku roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya inganta muku gwamnatocinku, ya yi riko da hannunsu, ya taimake ku, su kai ku ga gaci. Ku koya wa 'ya'yanku.
Ji mutane dan dai rishin imani, rishin gode ma Allah, rishin adalci, sai su ce ai sa'ad da ba sojan gaba ne ƙasar mu kwance take lahiya. Ƙasar ku tana kwance lahiya tunda kai baka ma cikin ƙasar. Duk masu wannan zancen in ka tai ka diba, ko suna cikin Benin, ko suna cikin Côte d'Ivoire, ko suna sarwa Najeriya.
wasu ma
Babu su cikin Niger.
Haka.
Babu su cikin Niger, sun ƙetare iyaka sai minahici, tunda suna tare da minahikai. To shine soji suna tsaye kuma insha Allahu ana ga samun sauƙi, amma ba shi a kwatancin ba za a samu hari ba. Hari za a samu su a gaban gama, za a samu hari. Tunda na gaya muku Macron ya ce kan ya sabka, ya bar ma zancen Mali, ya bar zancen Burkina, Niger ya sa gaban shi. To kuma ai ba shi Allah ba ko?
Ba shi Allah ba.
Eh, ba shi Allah ba. Kuma insha Allah mu za mu ganin bayan su.
Insha Allah.
Duka da su da waɗanda ke kama musu ƴan zagon su duka, insha Allah mu za mu ganin bayan su.
Insha Allah. A cikin sha'anin tsaron ƙasa dai har wa yau mun sani cewa tsakaninmu Mali da Burkina da kuma nan Niger muna cuɗanya juna, muna taimakekeniya, har ma muka girka wata.
Una hembelembe.
Olololo.
Hembelembe.
Olololo.
Belembe.
Olololo.
Na only people like us wey God endow with thick lips fit do and the thing go, oh. We, the Association of Thick Lip Owners, make we appreciate ourselves. Una wey get small small lips now, una own, una get una own o. Every nature get im own advantage.